المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na'am, to ina za a tashi?
591.
Da ɗaya ko? Yawwa. Sai a tashi wa min ajibi mattafaqa. Ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن عجيب yana daga abin mamaki mattafaqa ma ruwiya an Aisha radiyallahu anha, abinda aka haɗu a kansa cewa abinda aka rawaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, annaha lamma aradu gaslan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ta ce yayin da suka nufi yin wanka ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, ƙalu, sai suka dinga cewa la nadiri, to yanzu ya za a yi, a nujarridun nabiya, ma ita wannan riga mai albarka mai alfarma ma cire masa ita, nujarridun nabiya min siyabihi, za mu cire shi daga tufafinsa ne, kama nujarridu mautana, kaman yadda idan mutane sun mutu muke tuɓe musu riga da wando, mu musu wanka, mu sa musu likafani, mu lulluɓe su, mu kai su kabari. Shi kaman haka yanzu me za mu yi kenan? Am nagsiluhu wa alaihi siyabuhu, ko kuwa mi masa wankan alhalin tufafinsa yana jikinsa. Falamma ikhtalafu, suna yin wannan sabanin, alqallahu alaihimun nauma, duk wanda yake gurin, wanda yake cikin ɗakin, sai da Allah ya kayar da shi, sai bacci, dan za a ba su sako. Hatta ma minhum rajulun illa wa zaqanuhu fi sadrihi, duk wanda yake cikin ɗakin wannan haɓar tasa ta tokari ƙirjinsa. Ba bacci ya tabbata ba? Sun makallamahum mukallimun, sai mai magana yi musu magana min nahiyatul baiti, daga ɓangaren gidan, la yadruna man huwa, amma ba san waye ba, yana cewa igsilu Rasulallahi wa alaihi siyabuhu, ku yi mai wanka alhalin kayansa suna jikinsa, shi ba dauɗa a jikinsa ai. Faƙamu, sai suka tashi, wa gasaluhu, suka yi masa wanka, wa alaihi kamisuhu, rigarsa tana jikinsa. Yad'una al-ma'a fawqa al-qamisa, suna zuba ruwa a kan rigar, wa yudlikunahu bil qamisi, ita rigar ita ce ake goge jikin da ita. Rawahu al-Baihaqi fi dalail an-nubuwa wa rawa Ibn Majah bi sanadin jayyidin. Dan Majah ya rawaito daga sanadi wanda yake jayyidin, mai ƙarfi, sanadi kyakkyawa. An Aliyin, daga Imamu Ali, yarfa'uhu, yana ɗaga wannan magana ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, shugaba yana cewa idza ana mitu, in na yi wafati, fagsiluni, ku yi min wanka, bi sab'i qirabin, da ainihin guga bakwai, guga bakwai. Kaji fa, Min bi'ir garsin, da rijiyar garsu, kaji sunan rijiyar da aka ɗebo ruwan da aka yi wa shugaba wanka. Rijiyar garsu da an ɓoye ta, ikon Allah kwanan nan wannan sarkin ya sa an buɗe ta, bi'ir garsin. Wannan rijiyar duk sanda Allah ya kai ka, ko in wani zai tafi inda hali ya tafi ma da ruwanta. Wannan ruwan wannan rijiyar aka ɗiba aka yi wannan wankan da shi. Wani abokinmu ya je, sai wani bawan Allah ya same shi ya ce ‘yarsa tana cikin larura ba lafiya, kuma balarabe ne na can Madina. ‘Yata ba lafiya, ce ku ne mutanen Afirka watakila kuna da magunguna. Ya ce ƙwarai. Ai malam yana tashi sai tafi biyar garsin, ya je ɗebo wannan ruwa, ya yi ta addu'a, Ubangiji ga ruwan rijiyar da aka yi manzan Allah wanka da shi, da aka ba wa yarinyar nan sai ta warke, samu ruwanta ta warke. Ƙwarai, mun ta shan ruwan nan, mun ta sha da muka je bi'ir garsin ba. To ai ina za ka taho da shi, ba za su yadda ba, sai ma ka taka ka wuce ta gurin. Galibin wasu rijiyoyin na shugaba da haka aka yi musu. To ita bi'iru garsin tana nan shekara 1000 mala, da ɗaruruwan shekaru, da ita aka ɗiba aka yi wa Kamilu Zati wanka. To shi wannan ruwan shine a majalisar malamai ta Misira aka yi tambaya, da aka yi wankan ina ruwan, ina aka kai ruwan? Shi ruwan da iwa hau jikin zatin annabi da aka gamai masa wankan, shi ruwan ya aka yi da shi? Aka yi ta tambaya. To a ƙarshe dai amsar da ta fito shi ne mala'iku Allah ya aiko suka kwashe ruwan gaba ɗayansu. Duk inda za a yi masallaci za a je a ɗiga ɗigo ɗaya a gurin. Yanzu an ɗiga ɗigo ɗaya nan, an ɗiga ɗigo ɗaya a nan, an ɗiga a na zawiya, an ɗiga a na masallacin cikin gari. Duk inda za a sa goshi a bauta wa Allah, to sai da aka ɗiga ruwan nan. Saboda sirrin bauta ne wannan. Ruwan da aka yi wa awwalul abidina wanka da shi ne, sallallahu alaihi wasallam. To kaji da ruwan da ya ce a ɗiba a yi masa wanka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa gusila sallallahu alaihi wasallama salasa ga salatin, wanka uku aka yi masa. Al'ula bil ma'il qura, ta farko da ruwa sakakken ruwa mai sanyi, wato tataccen ruwa kai nake so in ce. Wasaniyatu bil ma'i wasidri, na biyu da ruwa da bagaruwa. Wasalisatu bil ma'i wal kafur, na ukun kuma da ruwa da turaren kafur. Wa gasalahu aliyun, sai na Ali ne yi masa wanka. Wal Abbasu, da sayyidina Abbas. Wa bunuhu al Falal, da ɗansa Falalu. Wa bunuhu al Falalu yu'inanihi, da Sayyidina Abbas da ɗansa Falalu suna taimakawa Sayyidina Ali. Wa Qusamu wa Usamatu wa Shuqran maulahu sallallahu alaihi wasallama yasubuna al-ma'a. Masu zuba ruwa da Qusamu da Usama da Shuqran. Qusamu da Usamatu da Shuqran. Shi Shuqran shine Bararren manzan Allah ne. Eh, bararrensa ne. Yasubbuna alma'a, su suke zuba ruwa. Wa a'yunuhum ma'subatun min wara'i as-sitri, amma suna zuba ruwan, amma sharaɗi kowanne an rufe masa ido haka. Haka ake zuba ruwan. Li hadisi aliyan, saboda hadisin na Sayyidina Ali, la yaghsiluni illa anta, kar wani ya taba ni ya mun wanka sai kai. Fa innahu la yara ahadun aurati illa dumisat aynahu, domin duk wanda iga sirri na Allah zai shafa ganinsa. Rawahul Bazzaru, Bazzaru ne ya rawaito wannan hadisi, wal Baihaqi da al-Imam al Baihaqi. Wa akhrajal Baihaqi, Baihaqi ya fitar an Sha'abi qala gasala Aliyun annabiya sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidina Ali ya yi wa shugaba wanka, fakana ya ƙulu, sai ya kasance yana cewa huwa ya gasiluhu, yana masa wankan yana cewa bi abi anta wa ummi dibta hayyan wa mayyita, ce kai fansa ne kai ya Rasulallahi da uwata da ubana, uwata da ubana fansa ne a gare ka, ka tsarkaka hayyan wa mayyita, kai tsarki ya Rasulallahi. Wa akhraja Abu Dawuda, Abu Dawuda ya fitar da hadisi, wa sahahahu al-Hakimu, Hakimu ya ce hadisin nan sahihi, an Ali radiyallahu anhu, daga Sayyidina Ali Allah ya ƙara yadda gare shi, ƙala ya ce gasaltuhu sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali ya ce ne wa shugaba wanka, fa zahabtu anzuru ma yakunu min almayyit, to sai na haɗu ina duba irin abin nan da yake fitowa daga jikin matattu idan mutum ya mutu, falam ara shay'an, amma ban ga komai ba, wa kana ɗayyiban, shi tsarkakakke ne, hayya a raye, wa mayyitan da kuma sanda yi wa fati. Wa fi ruwayat Ibn Sa'adin, a cikin ruwayat dan Sa'ad, wa sada'at rihun ɗayyibatun, ya ce sai na ji wani ƙanshi mai daɗi ya tsinkayo, lam yajidu mislaha qaddu, ba ma taɓa jin ƙanshi a duniya irin wannan ba. Ƙila aka ce waje ala Aliyun ala yadihi kirkatan, sai na Aliyu ya sanya wani yanki a hannunsa, wa adkhalaha, ya shigar da ita ta hatal qamis, ƙarƙashin rigar ta ciki, ya zura hannunsa ine masa wanka. Summa atasaru qamisahu, sannan kuma da aka sa shi a cikin abin nan sai aka matse rigar. Wa hannadu masjidahu wa mafasilahu wa wadda'u minhu zira'aihi, suka sa turare a wajen goshinsa da gabansa da guraren alolarsa da kasangalalin hannunsa, wa wajahahu da fuskan manzan Allah, wa kaffaihi da tafukansa, wa ƙadamaihi da ƙafafuwansa, wa jammaruhu udan wa naddar, aka yi masa kuma turare na garwashi, aka kunna turaren garwashi ana ta tashi. Wa zakara Ibn al-Jawzi annahu ruwiya an Ja'far ibn Muhammadin qala kana al-ma'u yastanqi'u fi jufunin nabi sallallahu alaihi wasallam, ruwa ya kasance ina da aka yi wankan ya saura a fuskar shugaba, fakana Aliyun ya hasuhu ay yashrabuhu bi famihi, Ruwan da aka zuzzuba, to ai kaga in aka zuba ruwa a jikin mutum ya zube, ai wani zai saura. To Imamu Ali sai ya sa bakinsa duk tsotse wannan ruwan. Kaji mukami mala, ruwan da yake kan fata shugaba. Malam, wannan ba ya cancanta i zama birnin ilimi ba, ya cancanta i zama ƙofar ilimi, ƙofar ilimin annabi Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Wa fi hadisi Urwata an Aisha radiyallahu anha qalat kufina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama likafani fi salasati aswabin, a cikin tufafi guda uku, bizin farare, suhuliyatin wanda yake suhuliya, min kursufin laysa fiha qamisun wala imamatu, an bari wato waɗanda za a lulluɓe shi da su ɗin guda uku ne, banda riga banda rawani. A karaja hulayen matu sitta bi ziyadatun wa naqasin. Wasu huliya da aka ce tufafin da aka yi manzo Allah riga da shi mansubun, da aka ce suhuliya ne, ma'ana yadin abin danganawa ne zuwa Sahul, ƙaryatun bil Yaman, wani gari ne a Yaman, min kursufin, amma kuma kwatin ne, ba roba a jiki, na kwatin ne yadin, ma'ana na zallar auduga. Wa fi hadisi ibn Abbasin inda Ibn Majah lamma faragu min jihazihi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da suka kammala daga saka shugaba sallallahu da shirya shi yau musalla sa'iran talata, wudi'a ala saririhi, aka sa shi akan gadansa, fi baiti ya ɗakinsa, summa da kalan nasu alaihi sallallahu alaihi wasallam arsalan, ya mutane suka dinga shiga gurinsa jama'a jama'a, yusalluna alaihi, suna gaisuwa a gare shi, hatta idza faragu, da suka gama kuma da kalan nisa'u, sai mata suka dinga shiga, hatta idza faragna, da mata suka gama da khalas sibyan, yan yara suka shiga. Walam ya umman nasu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahad, a samu wani ya shiga gidan gaba ilimanci akan annabi ba dama, ba dama. Nan ne ƙarshen sallah ko. Wa fi riwayatin anna awwala man salla alaihi sallallahu alaihi wasallama, farkon waɗanda suka yi sallah ga annabi sallallahu alaihi wasallama almala'ikatu, mala'iku, afwajan afwajan, summa ahlu baitihi, summa nasu faujan faujan, summa nisa'ahu, sannan sai matansa akhiran a ƙarshe. Summa ƙalu, sannan suka ce aina tadfinunahu, ina za ku binne shi, ina za a sa shi? Faƙala Abubakarin radiyallahu anhu, sai sayyidina Abubakar ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, yana cewa ma halaka ai ma halaka ai ma ai mata nabiyun qaddu, ba wani annabi da yayi wafati illa yudfanu haisu tuqbadu ruhuhu, sai inda Allah ya karɓe shi a nan za a binne shi. Haka a ɗakin sai da yi wa fati, a ɗakin ta kuma aka binne shi. Na'am. Wa ƙala Aliyun, Sayyidina Ali ya ce, wa ana aidan sami'tuhu, ni ma kaina na ji ya faɗi haka. In ji Imamu. Ya ce to a nan za a sa shi sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan kuwa ya kaga haka Allah ya shirya gurin dama dan ai haka. A nan Madina, gida mai lamba na ɗaya. Ƙwarai, ko za a ce lamba biyu ne gidan ko lamba uku? Eh, yanzu a zo a ce za a Hukumar tsara birane ta Madina, a samu gida lamba na ɗaya ba nan gidan ba? Gida mai lamba na ɗaya, to in ka je Madina a nan ne ki farkon gida. Shine gidan da Allah ya faɗa shine gida. Waqtulifa fi man adkhalahu qabrahu, to wane ne ya ɗauke shi ya sa shi a ciki? To aka yi saɓani. Wasan ma ruwiya, farkon abin da mafi ingancin abin da aka ruwaito, annahu nazala fi qabrihi Aliyu. Farko Imamu ne ya fara shiga kabarin Imamu Ali. Wa ammuhul Abbasu, sai amminsa ɗan uwan mahaifinsa shi ma shiga. Wa bunahu, da ‘ya'yansa Falalu wa Kusamu, da Falalu da Kusamu su ma suka shiga. Wa kana Kusamu akhirin nasi ahadan bi rasulillah, ƙarshen wanda daga shi ba wanda ya kuma taɓa jikin annabi har yanzu, to Kusamu ne. Kusamu kuma yana daga cikin mutane wajen ƙwaya ko nawa ne da aka irga sun fi kowa kama da annabi a duniya, shi Kusamu. Kuma shi ne wanda duk lokacin sun zara hannuwansu, shi ne lokacin hannunsa ina kan jikin shugaba, da i ɗauke to har yanzu ba wanda ya kuma taɓa shi. Kusamu, Allah ba mu albarkarsa. To kaji, to su suka sa shi a cikin makwancinsa. Amma yanzu ka ga duk irin waɗannan ilimai in ba albarkacin irin wannan lokaci ba ina za ka je su? Amma akwai wani ɗan bal yanzu da ba haddace sunansa ba, eh? Amma ka tura idan an je akwai wani musabakar ilimi da ake a gidajen rediyo ko? Ya ce akwai wata tambaya da in mutum ya ci ma har maka za a biya ma. To a ɗauko wannan mana tambayar a sa. Su waye suka shiga sanda za a saka shugaba a shabbakinsu? Su waye suka ɗauko shi suka sa shi a ciki? Kaga in za a ci. Ba za a ci ba. Ba za a ci ba wallahi. Ana ganin kujerar makan sai dai a haƙura da ita. Da Sayyidina Ali, da Sayyidina Abbas, da Sayyidina Faralu, da Sayyidina Kusamu. Wannan hudun nan su ne suka sa shi. Ukun suka gama suka fita, saura Kusamu shine wanda ya ci gaba da gyarawa, daga shi kuma ba wanda ya kuma taɓa jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, an ji wannan ko? To wajen ya ɗan rufe mu. Gaba ne ko? Nan ne ko? To, warwiya an rawaito annahu cewa lamarin da sha'anin buniya fi qabrihi sallallahu alaihi wasallama labinatin, buniya fi qabrihi sallallahu alaihi wasallama tis'u labinatin, cewa a cikin shabbakinsa da aka kasan shabbakin annabi ba shakku ba ne, lahadu ne. Mu a nan shakku muke ko? Shakku muke yi. Da an je aka tsaga ƙasa sai a yi ɗan faffaɗa haka, sai a zo tsakiya kuma sai a yi ‘yar ko? Mu haka muke. To su ba a yin ‘ya, in aka yi babban sai a yi zurfi da shi, sai kuma a ƙwaƙule ƙasan, a ƙwaƙule, a ƙwaƙule, a ƙwaƙule ƙasa.
Yadda ɗan adam in ya shiga sai a zira shi ta ciki. To sai kuma a kawo labinatu, tubala, sai a jera su a nan, sai a kawo ɗanyen ƙasa sai a cike gurin, sai kuma a zuba ƙasa sai a rufe. Yanzu kuma a can a wata makabarta da muka je, makabartar da aka binne Sayyida Khadijatul Kubra. Idan ka je Maka, ita Sayyida kaga tana Maka. Ka je duran da ka je ka gaishe ta don ka samu fada a gurin Annabi. Duk duniya ba wanda Annabi ke so irinta. Ka je ka ziyarce ta. Mun je shabbakin nata, Sayyida Khadijatul Kubra. Kana zuwa za ka ji wata azama ta kama ka, za ka ji wata ƙarin san Annabi a zuciyarka ƙwarai. To ita wannan makabartar yanzu yadda suke yi, rami kawai za a yi, sai a je a ajiye mutum a ciki, sai a ɗora silaf a rufe kurin. Dalili, saboda yanzu irin wannan makabartu shekara 1000 ana binne mutane. Idan aka tabbatar ka yi wasu shekaru, sai a zo a buɗe a kwashe rago ƙasusuwanka a sa wani, shi ma in ya gama a kwashe shi a sa wani. Ƙwarai. To an sa da aka sa shugaban libinatu, wato tubala guda tara ne a bayan shugaba, guda tara aka saka a cikin shabbakinsa. Wa furisha ta hatahu kadifatun najaraniya. To in magwal aka sa menene, kafin a sa shugaban sai da aka ɗauko shimfiɗa katifa ƙiran Najaran aka sa ta a kanta aka kwantar da shugaba. Kanta aka kwantar da shugaba. Kana ya tagaɗa biha farashaha shuƙuranu, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake lulluɓa da ita. Shuƙuranu ne ya shiga ishin fuɗa ta a cikin makwancin shugaba. Waƙala sai ya ce, wallahi la yalbasuha ahadun ba'adaka, na rantse da Allah ba wanda ya sai sa rigar nan bayan ka, kai za a shimfiɗa wa ita ya Rasulallah. Je shimfiɗa masa ta bargoci, aka shimfiɗa ta akai aka kwantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi kitabi tahqiqin nusrati qala Ibn Abdul Barri summa ukhrijat, sai aka fito da ita, ya'ani alqadifata min alqabari lamma faragu min wad'il labinati at-tis'i. Amma wasu suka ce an ciro wannan katifa yayin da aka gama sa wannan tubala guda tara. Walamma dufina sallallahu alaihi wasallama, yayin da aka yi wa shugaba shabbakinsa, ja'at Fadimatu radiyallahu anha, na Fadima ta zo, faqalat, sai ta ce, kaifa tabatu nufusukum an tahassu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama turab. Yanzu ranku ya muku daɗi kun zuba ƙasa a shabbakin Annabi. Haka Sidiya ta faɗa. Wa akhadhat min turabil qabr sharifi, sai ta ɗebi ƙasar shabbakin, wa wada'athu ala ainiha, sai ta zuba akan idanta sai da faɗi. Allahu akbar, Allahu akbar. Shi yasa duk duniya ba wanda ya gamu da zafin rabuwa a duniya irin sai da faɗin. Bisa ladanta ya fi na kowa a duniya.
Matsayinta ya fi na kowa. Ya shugaba malam. Malam, ai akwai tausayi. Ta ɗebi ƙasar kabarin ta zuba a kan idanta haka. Allahu akbar. Wa an sha'at, sai ta haɗu, sai aka ji tana rera ƙasida. Ma za alaman shamma turbata Ahmadin Allah yushamma madar zamani gawaliya subbat alayya masa'ibun law annaha subbat alal ayyami udina layaliya. Sidiya ce ta faɗi haka. Allahu akbar. Ta ce ma za alaman shan muturbata Ahmadin, yanzu me ke ga wanda isha shaƙi ƙanshin ƙasar da aka sayyidul wujudi yake kwance a ciki, Allah ya shumma, a ce ba za ya sheƙi ga waliyan abubuwa masu hallakawa ba madar zamani, tsawon zamani. Ce yau kana kallon yau shugaba ne a nan, malam, ba ka gamu da tashi hankali ba. Ta faɗi haka. Subbat alayya masa'ibun, sai da haka ta faɗa. Ta ce yau an ɗora min wata masiba, yau an kwarara min bala'ai. Lau anna hasubat alal ayyam. Na Fadima ta ce billahi lazi in masifin da aka ɗora mun, in aka ɗora wa kwanakin duniya su, uduna layaliya, dare za su koma. Wallahi malam, sai ka ji tausayi. Mutum ma wagai ruhun malam, wani ya bar duniya, ‘ya'yansa suna shiɗewa saboda babansu ya rasu. Ya sidiya kuma uwar duniya da lahira, sayyidatu nisa'il alamina, bisa ittifaki duk doron ƙasa babu kamar ta, namiji ne ko mace, duk wanda ya ganta sai ya sunkuya. Ya shugaba ce malam, matsayinta in ta zo annabi tashi tsaye yake yi, ya kama ta ya zaunar da ita. Kuma idan suka soma magana, duk mukamin ka haƙura sai in ta tafi, wallah ba zai kula ka ba sai ya gama magana da ita. Allahu akbar. Wa fi riwayat Darimi, a riwayar Darimi, kala Anasun, sayyidina Anas ya ce ma ra'aitu yawman kana ahsana wala adwa'a min yawmi dakhala alaina fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almadinata. Sayyidina Anas sai i mana flashin magana baya, sai ya ce ban taba ganin wata rana da tafi kyau a duniya ba, wala adwa'a, ban taba ganin ranar da hasken Allah ike bumbuntowa ba, min yau mu da khala alaina fihi Rasulillahi, irin ranar da sayyidul wujud ya shigo Madina. Ce a wannan ranar Madina walwali take yi, ko me ko kayanka ne a gida an ka shiga haske zaka ga suna yi. Wa ma ra'aitu yawman, kuma ya ce na ga ranar da ya shigo, kuma kaman yadda na ga ranar da ya shigo haka na ga ranar da yi wa fati. Yace to ban taɓa ganin rana ba a ƙabaha mafi muni wala azlama mafi duhu min yawmi ma tafihi Rasulullahi, irin ranar da shugaba yi wa fati. Rannan na ga duhun duhu, na ga duhu. Wa fi riwayatin Turmuzi, ya zo a cikin ruwayan nan ta Turmuzi aidan, lamma kana al-yawm allazi dakhala fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata, Ranar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina, adaa minha kullu shay'in, malam komai ya haske, duk abin da yake Madina ya haske. Falamma kana al-yawm allazi mata fihi, amma ranar da shugaba iwa fati, azlama fihi minha kullu shay'in, malam komai ya duhu, komai ya duhu. Allahu akbar. Wa ma nafadna aidina min turabi, ai ba mu karkaɗe hannuwanmu daga turɓayan nan ba, wa inna lafi dafanihi, muna cikin zuba ƙasar muna rufewa, hatta an karna ƙulubana, sai muka ji kamar ba zuciyoyinmu ba ne a da, sai muka ji gaba ɗaya ma mun jirkice mun zama wasu iri kuma. To haske ya tafi. Wa min ayatihi alaihi salatu wassalamu ba'da mautihi, yana daga ayoyi da aka gani masu ban mamaki bayan wafatin manzan Allah, ma zukira abin da aka ambata min huzni himarihi alaihi, na daga tanshin ɗin da isa mu jakin annabi, hatta tarar dafi bi irin ya je izin da marijiya ya mutu. Kaji fa, wannan dabba ce fa, anya mutane sun san annabi? Eh, dabba fa, jakinsa yana kallon shiga da fitar da ake yi, yana tsaye, ya tabbatar yanzu ubangidansa ina cikin shabbakin nan, sai ba da baya, ya tafi a hankali, samu rijiya izinduma ciki, shi gwara haka. Allahu akbar. Allah ka ƙara masa tsira da aminci. Wa kaza naqatuhu, haka taguwarsa, fa innaha lam ta'kul wa lam tashrab hatta matat, bata kuma cin abinci ba, bata kuma shan ruwa ba har ta mutu. Dabba ce fa, dabban nan a kewaya take. Ana ji ko? Ƙala Ruzainu ya ce, wa rusha ƙabruhu sharifu sallallahu alaihi wasallama, an yayyafa wa shabbakin ruwa. Rashahu Bilal bin Rabahi, Bilal shi ya yayyafa ruwan. Yanzu banda annabi malam wa ka samu aka san wannan tare da shi? Eh? Babu. Duk darajarka idan aka gama sa ka a kabari, yan shekara 2 za a manta suwaye masu ka sa ka a ciki. Ballantana wanda iyayyafa ruwa. Shi ku shugaba yau shekara 1400 da wani abu, ba a manta Bilalu ne iyayyafa ruwa a kai ba. Allahu akbar. Shi iyayyafa ruwa biƙirbatin da wata guga bada'a min ƙibali ra'asihi, kuma da ifara zuba ruwan ta ɓangaren kan shugaba ifara. Haka hubna asakira waje ala alaihi min hasba'a hamra'a wa bayda'a. Sannan sai ije isamo wasu tsakonkwani farare da jajaye, sai ijera su akai, ijera su akan shabbakin. Wa rufi a qabaruhu anil ardi qadar shibrin, kuma aka ɗaga kabarin kamar kamu guda haka, aka tara ƙasa, aka tara ƙasa ta kai misalin kamar ɗani ɗaya. To kaji. Wa fi hadisi Aisha radiyallahu anha, Ya zo a cikin hadisin nan na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Inda al-Bukhari qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi maradihi allazi lam yaqum fihi, a cikin wato halin tafiyarsa ga Allah wanda a cikinsa ya koma ga Ubangiji. To a wannan manzo Allah ya ce la'anallahu al-yahuda wan nasara, Allah ya la'anci Yahudawa da Nasara. Ittakhazu qubura anbiya'ihim masajida, suka riki kaburburan annabawansu wajen bauta. Laula zalika la'ubriza qabruhu gaira annahu khashi an yuttakhadha masjidan, cewa su Yahudawa ke su riki kaburburan annabawansu wajen bauta, banda shugaba. Ba a taɓa samun wanda ije ya ce manzan Allah zai bautawa a nan ba. Ai shugaba ya kafa tauhidi a doron ƙasa. Ka je ziyara za ka je, ka je ka gaishe shi, ka yi masa gaisuwa, ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, kad ballagtar risalata wa addaital amanata wa nasahatal ummata wa jahadta fillahi haqqa jihadihi hatta ataka al. Sannan kuma kai taimaki kirari, assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya sahibal isra'i wal mi'raj. Kai taimaka gaisuwa iri iri. To kaji fa, Allah ba mu albarka annabi. To sai a tsaya a nan gurin, gobe sai a tashi wa fil Bukhari. Allah ba mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci.